Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A inda Salma take tambayar Shafa dangane da maganar zaman gidan mijinta. Daidai lokacin da Salma ta tambayi Shafa, inda Shafa ta fashe da kuka take ba ta labarin cewa ita wallahi yanzu tsoron shi ma take ji, ko muryarsa ta ji sai ta ji gabanta ya faɗi. Yayin da take gaya mata cewa ita sam yanzu ba ta son sa. Mun tsaya ne a inda Salma take lallaɓa Shafa take gaya mata cewa ta kwantar da hankalinta, za ta san yadda za ta yi, za ta gaya wa Abban Nawara, za a san abin da za a yi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Salma ta ci gaba da baiwa su Maryam labari a inda take ce masu, kun san wani abin mamaki? Ko da abban su Nawara ya zo, na gaya masa sai ya hau ni da faɗa, ya rufe ni da wani matsanancin faɗa, yana ce min wai, ta yaya za a yi mutum da matarsa a ce sai an ƙayyade masa lokacin da zai je mata? Ni da kaina sai juyo kaina da faɗa. Ce min yake yi in bar maganar nan, idan kuma na ƙi, to ni ma raina zai ɓaci. Salma ta ce masu, haka dai ina ji ina gani na haƙura. Sai dai in kira wannan yarinya in ba ta shawarwari. Sannan kuma in gaya mata abubuwan da za ta riƙa amfani da su na ci da kuma na sha, wanda za su taimaka mata wajen ta samu juriya da mijinta. Ana nan ana nan, wannan yarinya sai ta samu ciki. Likita ya riƙe ta a asibiti ya ƙi barinta ta dawo. Yarinya ta ɗauki tsawon lokaci a asibiti ba ta dawo gida ba, mijinta ya yi ta masifa, shi kuwa likita ya ƙi dai barinta ta dawo gida. Sakamakon shi ma likitan ya fahimci dukkanin abin da yake faruwa. Sai da har cikin nan ya wata 4 sannan likita ya sallame ta. Sannan kuma ga dokokin tsiya da aka kafa mata. Yarinyar nan tana dawowa gida aikuwa da wa Allah ya haɗa shi ba da ita ba. In gaya muku labari aikuwa kamar wanda yake sauke bashin da yake binta. Haka dai suka ci gaba da rayuwa. Cikin nan yana yin wata 6 sai kuwa ɗan cikin nan ya mutu. Bayan komawarsu asibiti, ran likitan nan ya yi matuƙar ɓaci, ya fusata sosai matsananciyar fusata. Daga nan ne sai likita ya nemi iyayen wannan yarinya, inda ya kira su ya zuwa asibiti. Bayan iyayenta sun je suka zauna da likita, sai likitan nan ya ce masu, to bari in ba ku shawara, magana ta gaskiya da zan faɗa muku. In dai har kuna son ‘yarku to ku raba wannan auren. Idan kuwa ba haka ba tabbas wata rana za ku zo ku ɗauki gawar ‘yarku. Ya zauna ya yi musu bayani sosai tare da gaya musu, ai ko a addinin Musulunci bai yarda da kowane irin zalunci ba. Likitan nan ya shaida musu cewa zai iya cin karo da mace irinsa to sai ya aura. Da suka ji haka shine suka dawo da ita gida bayan an yi mata aiki an ciro ɗan. Ta zo gida ta zauna ta yi jiya. Bayan ta warke ne sai aka buƙaci takardar saki. Ai kuwa in gaya muku sai mutumin nan ya ƙi ba da takardar nan ta saki. Ƙarshen magana dai sai a kotu aka karɓi takarda tare da taimakon wannan likita. Halima da Maryam suka sauke zuciya a lokaci guda. Halima ta ce lallai wannan nashi ba irin nawa ba ne, tabɗi. Abban su Bilal ba haka yake ba. Shi dai abban su Bilal idan zai samu dama sau ɗaya a rana shi kenan ko kuma tsallaken kwana ɗaya haka. Maryam ta sake jan numfashi ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, wato dai idan zan tara matan da suka buƙaci saki guda 1000, kowa irin matsalarsa daban ce.
Ina kyautata zaton da ƙyar zan sami mai irin matsalata. Salma ta dube ta sannan ta ce mata, to kin ƙi faɗin matsalar bare a san wace irin matsala ce, ko za a sami mai irin matsalar taki. Maryam ta ce mata, share kawai, kirawo Shafan ta zo ta raka mu. Tunda Shafa ta shigo idanun Maryam suna kanta tana ta famar kallonta, ta rasa dalili, tausayi ne ko kuma dan an bata labarinta ne. Ita da kanta ba ta da amsar wannan tambaya da ta yi wa kanta, sai dai kawai ta san tana ɗan yin wasu nazari na daban ne. A kasuwa Maryam ta yi sayayyar mayafai, lesuna da shaddoji da kuma zannuwa. Halima da Shafa ta saya musu turaman atamfa da takalma masu jaka. Ta haɗa musu kayan suna da naman suna. Kiran Ma'azam ya shigo daidai lokacin da suke ƙoƙarin yin sallama. Sai a lokacin ne ta ɗaga ta ce masa, Mai, ina Kano fa. Cikin ɗaga murya Ma'azam ya ce mata, Kano kika ce? Ta ce masa tun shekaran jiya. Ina Khalil fa? Shiru yayi bai amsa mata ba. Wannan alama ce da take nuna ran shi ya ɓaci. Ƙarshe kuma ta san kashe wayar zai, gabanta ya yi muguwar faɗuwa. Cikin sauri ta ce, My lovely, don Allah ka yi haƙuri, na san in na faɗa maka ba za ka bar ni ba ne. Wannan dalilin ne sa na ɓoye maka, amma da yake ka riga da ka hore ni da rashin ɓoye maka komai, gashi na kasa ɓoyewa sai da na gaya maka. Sai a daidai lokacin ne ya sauke ajiyar zuciya tare da tambayar ta, me kika je Kano? Maryam ta amsa masa cikin sanyin murya, bikin suna ne muka zo, Salma ce ta haihu. Ya ce ki mata barka, ki ara min 10,000 ki bata, in na shigo sai na kawo miki. Ka huce? Maryam ta tambaye shi. Ya ce Maryam kar ki damu. Ina mantawa ne yanzu ke ba a bar iko na bace. Kuma bai zama dole ba in za ki je wani guri sai kin faɗa mini. Maryam ta yi shiru, ta san ya yi maganar ne don ya sanar da ita cewa waccan kalmar da ta faɗa masa a baya ta yi masa ciwo. Maryam ta ce masa, duka laifukana da kalamaina ina neman afuwa a kansu, kuma insha Allahu ba zan sake ba. Kuma ka san in na ce ba zan sake abu ba, ba na sakewa. Ya sauke ajiyar zuciya, har ga Allah ya huce. Ita ma ta fahimci haka lokacin da ta ji saukewar ajiyar zuciyar shi. Ya ce, kun taso ne? Maryam ta ce masa yanzu za mu taso ni da Halima. Ya ce mata Allah ya tsare. Wa ya kai ki, Jabiru ko Muhammad? Gabanta ya faɗi da ta ji ya yi mata wannan tambaya. Har sai da ta yi in'ina sannan ta ce masa da kaina na tuƙo motar zuwa nan. Da sauri ya ce mata haba dai. Maryam ta ce masa wallahi. Ya tausasa murya ya ce haba Maryam, me yasa kike son yi min wasa da rayuwarki? Me yasa za ki hau babban titi irin wannan? Cikin shagwaba ta ce masa zan iya ne fa, ba gashi ma na zo ba? Ma'azam ya ce mata to na ji, amma kar ki taho. Ki bari zan hawo jirgi ƙarfe 3 zan zo sai in same ku mu taho. Cikin jin daɗi da kulawar da ta samu daga hannun masoyin nata, ta ce masa, a'a, ka bar shi kawai, ƙanin mijin Salma ya iya tuƙi, sai dawo da mu. Ma'azam ya ce mata to shikenan, idan yaron ya zo, ki bani shi mu yi magana ta waya. Maryam ta ce masa to shikenan. Tana gama wayar ta ajiye wayar a gefen gado tare da zama a bakin gado ta yi ɗan ƙaramin tsaki. Tana faɗin Lovely ya iya takura. Salma da Halima suka saka dariya. Halima ta dube ta tana faɗin, kin san Allah Maryam, wallahi gara ki koma gidanki. Salma ta ce, ni dai zan ga ta yadda za a yi ta auri wani da irin wannan soyayyar da suke yi. Maryam ta ce musu, Don so fa mai sunan so ɗaya tak mijina nake yi wa shi. Na yi imani duk mai son aurena to sai dai fa ya haƙura ya aure ni a haka. Su duka suka sa dariya, Salma ta ce mata lalle kuwa za ki zaga gidajen aure da yawa. Maryam ta yi saurin miƙewa tare da ɗaukan jakarta inda ta rataya a kafaɗarta. Tana faɗin, tashi kin ji mu tafi Halima. Ya dai ja na yi masa ƙarya cewa ƙanin mijin Salma ne zai kawo mu. Salma ta ce sai ya iya kai ku wallahi. Bari na kira Abban Nawara na gaya masa ya yi masa magana. Ba sai ya hawo motar haya ya dawo ba, Maryam ta ce mata a'a, wallahi ba za a katse masa sabgoginsa ba. Zan fa iya da zan zo wa ya kawo ni. Salma ta ce mata to Allah ya tsare. Maryam ta ce mata amin. Na faɗa masa haka ne don kada ya taso daga Abuja ya zo Kano wai kawai don ya kai ni Zaria. Ƙarfen nasara ba shi da tabbas. Su Maryam suna zuwa gurin motar sai kawai motar ta ƙi tashi. Duk yanda za su yi wa wannan mota ta tashi sun yi mata, amma abin ya ci tara, sai an nemi bakanike. Maryam ta ce Allah ba zan jira ba, bari kawai kafin Mu'azzam ya sake kira, mu tafi mu je mu hau motar haya. Idan ya so idan abban Nawara ya dawo sai sa a gyara. In ya gyara kin ga sai ya bawa ƙanin nasa sai ya kawo mini, daga nan ma kin ga sai na bashi saƙonki. Mu'azzam ya ce in ara masa 10,000 a baki, ni kuma gaskiya duk na kashe kuɗin hannuna, yanzu kuma hankalina ya riga ya yi gida, ba zan tsaya in fita neman wani banki ba. Salma da Halima suka haɗa baki wurin yin godiya. Maryam ta ce musu, idan ya kawo motar kawai ya je gidan Inna tunda bai san gidanmu ba, idan ya so ko Isa sai ya rako shi ko? Salma ta ce wannan duk ba matsala, ya san gidanmu. Ta jama'a duka-duka kuma a nan za mu dakata, muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan gudun ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.